Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. A gaida gamji baban Alhassan, ka juri sara ba kayan gudu. Mai zulfi ƙari mijin alkausara, a gaida ki gudu sanya maza gudu. Imam ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwakke Muhammadu. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Ya sadauki wanda rage gudu, ka zama waigin duk mai kangara. Uban Husaini shahidin Karbala, kai ne maɗaukin tuta Haidara. A gaida jazu. Zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Nawa gwani tauraron duniya, ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ga nauya saka ilmi da yaƙi wake ja maka. Arado har aljannu sun saki ya sha kashe.
Ibrahim Musa Gabi, assalamu alaikum.
Duniya, bari mai sanya maza gudu. Shine ya kwana a bargon annabi, ga makiya sun zare kan saka.
Zainul Abidin Bauchi, barka da warhaka.
Haidarwa Jibrilu bale Mika'ilu sun kwan tsaro na mamaki suka ya gaji baba na yi Isma'ilu. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Ya sai da rai fansa ga Muhammadu, ya nemi yardar Allah wahidu. Ya mai karamomi dan
Ahmad Ar-Rafidi, barka da warhaka.
Allah wahidu. Assalamu ala alhaidar wa alihi auladu Muhammadu. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. A ran Badar Ali ya kashe.
Na gode, Ar-Rafidi.
Utuba ya'ya garabi a kowa kasara zai tafi barzahu, a gaida zaki gatan Hamzatu. Ya gagare mai sanya maza gudu, kwakwa da taurin kai sai ya mutu. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. A ran Uhud kura ta turnike, an kada manya sun kwanta ƙasa. Waɗansu sun juya sun firgita, sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 27 ga watan 4, miladiya 2025, muka haɗe da ku zama na 63, wanda zama ne da za mu maimaita saboda tangarɗa da muka samu na aiki a satin da ya gabata, na kayan aiki a satin da ya gabata. Yan uwana masu mutunci, duk da koyo mun zo da latti na minti 8, wanda shi kansa ya fita daga sai ɗarana, duka da mushakil ne na kayan aiki ɗin. To ina fatan an kai ƙarshen wannan in Allah ya yarda. Wannan fili namu na wannan rana fili ne na tambaya da ansa, wanda muka saba gabatarwa ga marayun iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Shiri ne wanda muka shirya na musamman domin mu yo kusa ga masu sauraren mu, domin mu ji shubuhohin da suke da su wanda ke ci musu tuwa a ƙwarya akan aƙida ko mazhaba ko siyasa. Buɗaɗɗen maudu'i ne, ba a haddade shi da wani maudu'i a ce sai akan abu kaza. A'a, muna tattauna duk abin da ke da sila da addininmu. ‘Yan uwana masu mutunci, A koyaushe kafin in shiga wannan fage mai tarin haɗari, nikan tunatar da kaina da ku faɗan Amirul Muminin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam da yake cewa a haƙƙin mai tambaya da ansa, yake cewa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Yace ka yi tambaya in za ka yi tambaya don neman ka sani, kada ka yi tambaya irin tambaya na ta'annuti. Yake cewa domin malamin da ke tambaya don ya gane, jahilin da ke tambaya domin ya sani yana da kama da malami. Malamin da yake tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Allah ya kare ni ya kare ku daga sifantuwa da sifofin jahilai a filin tambaya da ansa. Kana mai gaskiyan iyalan gidan annabta dukkaninsu masu gaskiya ne. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi, kuma alama ne na jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi me ake so a nusan da shi. Ina fatan ni da ku Allah ya kare mu daga yin talallabiya da zamiya, daga yin abin da zai mayar da mu jahilai ko aiki irin na jahilci a fagen tambaya da ansa. To da yake mun ɓata lokaci, ga kuma kira yana shigowa insha Allah. Saboda haka dai a gurguje za mu shiga cikin filin gadan-gadan. Na'am, insha Allah. Malam Shehu Royal, ka ajiye muna namban kira ɗin. Malam Siraji Doro, barka da warhaka. Namban kira ɗin shine alaman ƙari 227, sai 88 50 50 40. Na'am. Sannan muna ƙara tuni koyaushe, fakat muna iya karɓan kira ne a bisa ga ita wannan nomba ɗin, ba da watanta ba. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Sunana Muhammad Fasihul Lisan daga ƙasar Libya.
Muhammad, wa ya haƙuri.
Fasihul Lisan.
Malam Fasihul Lisan, barka da warhaka.
Barka.
Da Libya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, akramakallah. Ina tambaya ne akan cewa, akramakallah, akwai ruwaya da na ji kun karanta daga A'immatu Ahlul Bait alaihi Akan cewa Sayyida Zahra salamullahi, Allah ta'ala yana fushi da fushinta.
salam. Salamullahi alaihi.
Kamar yadda kuka kawo. So tambayar da nake shi ne, akramakallah, a wani ruwaya kuma sai in ji wasu malamai suna faɗa cewa Allah ta'ala ba ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ne yake fushi da fushin Sayyida Zahra. Sannan Allah ta'ala yana fushi da fushin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kuma a kai tsaye ne Allah ta'ala yake fushi da fushin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Tambaya ta kenan.
Ai da ma yadda riwayan ya zo, akwai riwayan da Allah yake, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allah la yaghdibu li ghadabiha, lalle Allah yana fushi da fushin Fatima Zahra. Shi da zaran ta yi fushi, manzo Allah zai yi fushi. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, fushinsa kai tsaye zai kawo fushin Allah subhanahu wataala. Saboda duk yadda lamari ya kasance, in dai an fusata Zahra salamullahi alaiha, to duka ɗaya, ya zama cewa sai Annabi rahama ya yi fushin ne Allah zai yi fushi, abun ƙwara ɗaya ne. Domin shi dai fushin baya, abin da ke da talazum, akwai talazum a nan wurin, yadda duk sanda manzo Allah ya fushi, to Allah zai yi fushi. Akwai talazum tsakanin fushin Fatima Zahra da fushin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abu guda ne kawai shikenan. In dai Fatima Zahra ta yi fushi, kana iya cewa Allah zai yi fushi, domin manzo Allah zai yi fushi. Na'am.
Na'am.
To sai me?
Yawa, akramakallah. Wannan shine tambaya.
To, Fasihu Lisan, mun gode.
Akramakallah, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa da kaman a baya mutane da yawa ina samun karatuttukan ku daga wasu wajaje haka. Sai zama na cewa mutane da yawa kamar suna sa mana tsoro akan mu saurare ku.
Na gane.
Wasu abubuwa da yawa ban fahimta ba, sai nake ga, to ya zai iya zama na cewa ni mutumin da nake neman gaskiya, kuma na kama hanyar A'immatu Tahirin, ya zama na cewa ina jin tsoron sauraron wani mutum da yake karantarwa zuwa ga Ahlul Bait alaihi salam.
Na gane.
Zai iya zama na cewa ina jin tsoro.
Gaskiya ne.
To Da Allah ta'ala ya taimake na, karɓa kalla, na tsaya, ya zama na cewa yanzu kusan ina gani wajen wata 3 kenan ba wasu karatuttuka da nake saurara shi da karatuttuka.
Alhamdulillah, Fasihul Lisan, ina godiya sosai. Allah ya karfafe mu, ya bar mu akan gaskiya. Malam Fasihul Lisani, ka san abin da ke faruwa?
Na'am, akarwa kalla.
Su waɗanda suke yaƙan wannan sauti ɗin, akwai abin da ba su gane ba.
Na'am.
Ni ba ina abin da nake yi ba ne dan karan kaina, ni kishin aƙidata ne ya dame ni.
Na'am.
Abin da nake so in sa ɗan Shi'a ya daina jin tsoro ko ɗar na aƙida tai, ya kuma bar ɓoyon aƙida tai da mazhaba tai. Ina son ne 'yan Shi'a su koma yanzu a salafi shi ke mai taƙiyya, shi ke gurin ya gane shi ba wahabi ne, ba wai ɗan Shi'a ya zama kullum a yankin mu shi ke gudun a san shi ɗan Shi'a ba ne.
Gaskiya, akarwa.
Abin da nake so in saman da wa'yansu 'yan Shi'a waɗanda suke da jur'a na iyar da saƙon iyalan gidan Annabi da ɗabbaƙa shi ba da tsoron wani ba. Yadda yanzu a yau aka samar da 'yan Shi'a masu laɓe-laɓe da kwanta-kwanta ga salafawa, to ina son samar da wani jil na 'yan Shi'a wanda ba salafe zai dinga ɓoye musu da su gane shi ba salafe ne. Wannan shine hadafina.
Insha Allah.
Kuma ba ni zan yi ba, Allah za ya yi. Da haka duk yadda suke kowa da suna cewa ba a ganewa, nace su bari in ci gaba da yi din, ba a ganewa ba matsala ba ne.
Sosai, akarwa kalla, wallahi tallahi karatu yana fitowa kuma ana gaya mana haƙiƙanin yadda Ahlul Bait.
Na gode sosai.
Haƙiƙanin makarantar Ahlul Bait.
Ina godiya.
Allah kana gaya mana.
Na gode sosai. Amin, amin. To insha Allah. Amin, amin, amin. Fasihu lisan, na gode. Na'am, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa ke magana?
Shu'aibu Yahaya Damasak.
Malam Shu'aibu Yahaya Damasak.
Insha Allah. Na maka gaisuwa da fatan alkhairi.
Ina godiya sosai.
Insha Allah. A Sheikh, tambaya ne gare ni game da yawanci masu ɗauko hadisan nan suna musu raddi, musamman ma da yan kaman Kala Gato. Na ga ba su yawan ɗauko hadisin da ya shafi na mazhabar Ahlul Bait, suna yawan cewa ga suka, ga suka ciki.
To, na'am, ina jin ka. Shi ne tambayan ka?
Ko eh.
Abun da ya kawo haka, mafi yawan 'yan ƙur'aniyun ɗin da muke da su ahli sunna ne. Kenan ɗayan makaranta ahli sunnan sun ka karanta, ai mai yawan su inda sun san Shi'a da ba su faɗa ma wannan bala'in ba.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda haka makarantar da suka sani ta ahli sunna ne, da haka duk wanda yake magana cikin zaka je yana maganan Bukhari ne da Muslim, Nasa'i, Sunan Abu Dawud da Tirmizi da abin da ya kama da wannan. Ba su da wani ilimi game da sanin turasu ɗin Shi'a. Don haka kenan tun da dama 'yan makarantar ne su suka ɓalle saboda abubuwan da Buhari ya zo da su da hankali bai ɗauka. To saboda haka ya zama cewa duk naƙadinsu ya tattara ne ga riwayoyi na ahli sunna, laisa illa ba, wannan shine dalili kawai. Daga asalin abin da sun ka ginu akan sa ne. Wani alhamdulillah, ruwa na sauka karon farko a bana a Konni. Insha Allah ana muna ruwa yanzu nan na farko kenan. Na'am. Assalamu alaikum. Ke magana? Muhammad ya Sarwilu. Ah, Sarwilu. Oh. To, Malam Muhammad Sarwilu. Na'am, akwai tambaya ne?
Ina daga farko ina gaida kuma na.
To ni ina godiya, ina ansawa, ni ma ina gaida ka.
Ina jaddada wilaya ta ga Annabi ga ahalin gidansa.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu ahlul baiti. Na'am.
Amin, amin.
Na'am. Muna jira.
Yawa, ina da tambaya yanzu kamar ma.
Kamar me?
Mu da muke.
To, layin Muhammadu Sarwilu ya katse. Muhammad Sarwilu, sai ka sake itisal min jadid insha Allah. Layin Muhammad Sarwilu ya katse. Insha Allah. Aha.
Gudu ya kare manzo ba shi da razana, mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin zamuna. Babu gwarzo sai Alhaidaru mai Zulfiƙari, muna maka jinjina. Ya Imam Ali zakin duniya, birni mai sanya maza gudu a ganganin azabu na duniya. Aliyu ranar ka watsi shiri. Dan Abdu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi shiri. Ranar subo suna nan sun maƙe, sun san da kwafi ya sha.
Malam Muhammad Fasihu, Malam Fasihu Lisan daga Libya. Muna shan suka da yaƙa ta fannoni da yawa da fannoni daban-daban. Ana muna ƙaryace-ƙaryace da sharri da yarfe domin a nisantar da mutane daga wannan sauti. Amma Allah ya ƙi, waɗanda ke yaƙanmu ba sa iya zama ba su saurare mu ba. Haka al'amarin yake, na Allah ne. Ba mu'assasa ce nake da ita ba da nake so kowa ya shiga. Ba ƙungiya ce na yi ba da nake son kowa ya shiga. Hadafina shine in roshe tuga ta 'yan siyasa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, malam.
Muhammadu ne dawo daga Kure.
To, Malam Muhammad Sarwilu ɗin.
Eh.
To, muna ji.
Kamar malam, ina tambaya ne game da arwalla haka.
Eh.
Kamar mu yanzu a nan kamar babu wani littafi haka na Ahlul Baiti ko muna arwalla da wani makaranta na masu.
Da akwai littafani na Ahlul Baiti, ka nema, kuma akwai karatun da muke yi na Risala Amaliya. Yalla banda gobe ma za ku fara sauraren sa. Wanda dama ya ɗan tsaya ne da aka yi azumi, da haka zai dawo. A nan duk za ka ji da ake yin alwala in Allah ya yarda. Amma akwai littattafani na alwala da duk da ka sani a wayannan, a Malikiya ma ɓarauniya ta yi littafai, bale mu. Muna da, baka dai san inda suke ba ne. Ka nema a cikin group, ka nemi wani littafi da kira Ahkamul Islam. Saurara ka ji. Ka nemi wani littafi da ake kira Ahkamul Islam, ko PDF ɗin shi ne, sai ka sauke. Za ka samu duk abubuwan da ke buƙata na fiqihu sauƙaƙaƙe na mai koyo in Allah ya yarda.
Sai tambaya kuma guda ɗaya kamar game da auren mace da ba ta aka haife ta ba tare da aure ba.
Auren macen da aka yi mi?
Aka haife ta ba tare da aure ba.
Ai babu wanda ya ce ba auren shegiya, abi da Bahaushe ke ce ma shegiya ko ba wace, babu wanda ya ce ba auren ta, illa dai asali ne ba ta da halas, in ka ji ka iya ka gani sai ka aura.
Eh, gaskiya. To malam, na gode, Allah.
To, mu ma muna godiya insha Allah. Mun gode sosai insha Allah. Na zaci Malam Muhammad Sarwil ne, bayan ya koya mana sunansa kuma layinsa ya katse. To sai dai ina ganin ya sake yunƙurowa. Sai in ya sake tuntuɓowa, layi nasa ya tsinke. Ruwa yana sauka gare mu karon farko a bana, mun samu ruwan farko kenan insha Allah, duk da ba su yi ƙarfi sosai ba ga alama, amma dai ruwan na ga sauka, alhamdulillah. Dama dai muna fama da zafi. To ina ga da yau an karya shi kenan in Allah ya so. Muna roƙon Allah albarkokin da ke ciki da alfanun da ke ciki.
Gwarzo na nan ya shirya, Allah ka kama mai yayi mamaya. Dan Abdu a ranan ya mutu, a gaida Ali sadaukin duniya. Ya Imam zakin duniya.
Abu Haidar, Barka da zuwa.
Birni mai sanya maza gudu, an tura kura yaƙi Haibara tana taraki duk ta razana. Mai doke mata banzar duniya ya ga murabu sai ya razana. Wanga aiki sai Alhaidar, munafukai biyu duk sun razana. Ya Imam Ali zakin duniya, birni mai sanya maza gudu. Manzo ya ce a kira Alhaidaru, shine yake son Allah mun sani.
Sheikh Shehu Goron Dutse, ina godiya sosai.
Daraja kogin Sani. Ya jama'a, ku taho ga Maliya, ƙanin Muhammadu, zo kama ni. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Ga ɗan kwanne ne maka baituka, kyautar gidan ku ka lamunce mini. Karamar kyautar ku a duniya aljanna ce kuka baiwa mun sani. Ya mai rabon wuta tare da jannatu, ina da rauni ya alkasani. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. A Haibara Ali na ciwon ido, annabi ya mai tofi mun jiya. Kai medicine jaye min can haka, ga likitan likitocin duniya. Ya daga tuta ya buga kabbara, dukkan mazajen Haibara sun jiya. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Ranar Murahabu ya yi ciwon ciki, ya san da mai karɓar rai ya saka. Ya cire ƙofar birnin Haibara tare da ƙarfin Allah mai duka. Aliyu ya fasa birnin Haibara, Aliyu Allah ya yi maka ɗaukaka. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Ya Imamu, ina yi maka jinjina, kai ne makin manzo a mubahala. Da an ka buɗe birnin Makkatu, Aliyu kai ne ka karye Hubal. Ai wagga jarumta sai Haidaru, a kauda arna kai ne asila. Ya Imam Ali zakin
Shehu Royal, barka da warhaka. Abu Umaidamu ina gaskiya. Na'am. Salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Musa Shehu Musa Jos.
Malam Musa Shehu Musa Jos. Na'am.
Malam, na malam, gaisuwa da fatan alheri.
Ina godiya sosai.
Masha Allah, ina jaddada mubayata ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayarsu.
Da ƙara tabbata ga tsinannu la'anannu Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa da al'umman da suka kashe Imam Husaini da wanda suka yarda da kisan da wanda suka yi shiru har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya la'ance su.
La'anahumullahu la'anan wabila. Allah ya tabbatar da mu akan imani da iyalan gidan annabta da bara'a da maƙiyansu. Na'am. Akwai tambaya ne?
Na'am malam. Na'am malam, akwai tambaya da tun azumi nake so in yi bayan azumi da wani, to Allah bai sa mun shigo ba.
Na'am.
Network da abubuwa.
Na gane.
Malam, me ingancin magana ana ɗora aljanu a cikin watan Ramadan, a shaidanu ana ɗore su, ya maganan ma'ani wuyan ne ko haƙi zahirin da gaske ana ɗore su ne, ya dai abin yake malam maza?
Za mu iya cewa ma'anawiyan ne. Yadda in ka lura takawan mutane da imaninsu yana ƙaruwa a cikin watan Ramadan. Akwai ayyuka da yawa waɗanda za ka ga musulmai suna ƙaurace musu su bar su a cikin wannan wata ba tare da wani mai tsawatarwa ba ko abin da ya kama da wannan. Automatically yanzu ga wani ya daina yin wasu laifuka a cikin wannan wata.
Na'am.
To, sai me?
Na'am, shikenan.
To, wannan haka yake. Akwai abubuwa yana tayan da yana saka ma mutane takawa ne. To wannan takawa ɗin, ka lura, so da yawa imanin mutane ya fi kaifi a cikin watan Ramadan, wanda yake ba su dama ababuwa da yawa da suke iya yi a cikin sauran watanni, a cikin wannan watan alfarmansa suna ɗaga kafa a kansa.
Na'am.
Insha Allah.
Masha Allah.
To, na gode. To, amu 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 amu, Musa Shehu Musa. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Malam Ismail, barka da warhaka, da fatan kana jin koshin lafiya.
Alhamdulillah, ina lafiya, da fatan kai ma kana lafiya. Wa ke magana?
Allah, kana magana da Ya'u Ado, garin Kano ke zama lokacin
Okay, Ya'u Ado.
Yawa.
To, masha Allah.
Kana jin kuma ya kowa da kowa?
Alhamdulillah. Na'am.
Ya soyayyar Ahlul Bait?
Allah ya ƙara muna ita. Alhamdulillah, muna ta fama da suwa. Allah ya iya muna.
Amina, amina bin Hassan Fatima da Zahra malam.
To, insha Allah. Akwai tambaya ne?
Malam. Yawwa, ina tambaya malam. Malam, tambaya ta shine malam akan mabiya a'imma. Dan Allah malam a ci gaba da haƙuri, dan Allah a ci gaba dan Allah da jan hankalinsu dan Allah. Saboda wasu al'amuran ka san dole wani abun barka fahimta lokaci
guda, da gaske ne. Haka nan ne, sai daga baya mutum yake iya ganewa. Na'am.
Yawwa, yawwa, dan saboda yanzu haka mutanen namu suna kan tafiyar Ahlul Baiti, amma kuma tsoro da firgici a gaban su ya hana su shiga kawai a tafiya.
An ɗora su ne akan wannan tsoron da firgici, an ruɗa su ne, an rikitar da su. A ƙasa kamar Najeriya da kowa yake iya yin addini ne, ɗan shi'an Najeriya ɓoye-ɓoye yake yi. Wannan abin nake yaƙa ai.
Ko mu ma malam.
Alo?
Shi a musu taƙiyya gaskiya malam, wallahi fi sabilillahi.
Ban ji ba?
Wannan yake kuma gaskiya ƴan Shi'a mu nan Najeriya abin da yake damun su taƙiyya.
Wannan taƙiyyar mun faɗa magalota ce, ba mahallinta ake yin ta ba. Ita taƙiyya tana da dalilin da ke sawa a yi ta, ruhusa ce ba azima ba ce. Kuma dalili ke kawo a yi ta, idan babu dalilin ba za a yi ba.
Gaskiya ne wallahi wannan malam.
To muna godiya.
To malam, Allah ya taimaka.
Amin, amin, na gode sosai. Na gode sosai, insha Allah. To Allah ya muna jagora. To ma'assalama. Na'am. Na'am. Abubuwan da 'yan Shi'anmu suke yi ba taƙiyya ba ne. Na faɗa, na sha faɗa, na karara, na maimaita cewa ita taƙiyya ruhusa ce, ba azima ba ce. Kuma akwai dalilan da ke jawo a ita ɗin. Idan babu wa'innan dalilai, babu dalilin da zai sa ka yi taƙiyya. Ana yi ne a kare mutunci da rayuwa da dukiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, kiranka ya maƙale. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka sake gwada kira. Kiran ya maƙale, ka sake gwadawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka canza wuri daga inda kake, tana iya yiwuwa daga inda kake tsaye ne. Ko ka kashe ka kunna. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, ka dala ka kashe wayanka koma kunnawa, yalla ko abin ga naka ne, internet ɗinka ce. Ka kira har huɗu ina ganin baya haɗuwa. Ajib. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, ina ganin zan barka lafiya yanzu kam. Kira biyar, in kana ji na, ka kashe internet ɗin ka sake kunnawa, yalla ko ƙarfinta ya ƙaru. Yana ta karara kira ɗin kuma. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Muhammadu Bala ne daga Gombe.
Malam Muhammadu Bala, Gombe. Na'am. Akwai tambaya ne? Malam Muhammadu Bala. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ajib. To, ba mu sani ba mu da su wa ke da wannan matsala ne. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Na'am, wa ke magana?
Ya Sheikh, ina gaisuwa, Musa ne daga Lagos.
Malam Musa, Lagos, ana lahiya?
Lafiya lau malam, Allah ya ƙara taraki.
Amin, amin, ina godiya Malam Musa.
Allah ya ƙara sutura.
Tare da ku, alhamdulillah Malam Musa. Muna filin tambaya da ansa ne.
Tambaya gare ni zuwa kudan ku.
To Allah ya sa na sani, na'am.
Akarmakallah, wai ya wai idan ya ƙabli da ba'adi take ta ɓangaren Ahlul Bait idan mutum ya rafkanuwa a sallah?
Akwai ka'idoji da aka rattaba, amma ba mu da wata istilahi a fiqihun Shi'a mai taken ƙabli da ba'adi. Muna kiran su sajaddun rabkanuwa, sajaddun rabkanuwa da kuma raka'atul ihtiyat. Mas'aloli ne masu faɗi waɗanda sai ka zo ka nemi sanin su domin suna da faɗi. Hususan ma mas'alolin gyaran sallah namu ya fi faɗi da sarƙaƙiya daga na ahli sunna. Yawwa, saboda haka wani mas'ala ne, babu wani abu dai da sunan ƙabli da ba'adi ba shi. Mu duk wani gyara da za a yi ma sallah sai bayan an sallame ne, malam. Ba amma in ka haƙura yalla cikin karatukan da za mu na risala amaliya za mu zo ga wannan matsalolin fassale in Allah ya yarda.
To Allah ya kai mu. To akarmakallah, tambaya ta ta biyu.
To menene?
Shi a mazhabar Ahlul Bait idan Allah ya mutum cikawa ana masa kabbara biyar ne. To yanzu kamar mu da ba mu cikin irin 'yan Shi'a, muna cikin nan 'yan Ahlus Sunna ne. To idan Allah ya mana rasuwa ba suka mana kabbara huɗu fa?
Ka yi wasiya cewa ga ahli sunna ya taɓa gawarka, ina kai ina shi. Ka yi wasiya ka ce kawai ɗan Shi'a ya ma sallah, mumini.
Akarmakallah, ka san inda muke ne mu nan nake ya duk ba mu da 'yan Shi'a da gaba.
Wasiya za ka ajewa, ana samu, in ka ce in je zan je.
To tambaya ta uku, akarmakallah, menene ma'anar wilayatul faqih ne wai?
Wilayatul faqih wata ƙadiyya ce da azajjiya a duniyar Shi'a da kuma dukkanin duniyar Musulunci. Abin da ake kira da wilayatul faqih, kamar ana nuhin faqihi ya zan yana da wilaya ga waɗanda ke biyayya gare shi. Kamar yanzu alƙalin garinku yana da wilaya ga mutanen gari. In ya ce in ya yi shari'a ya ce a kashe wane, sai a kashe shi. Ba shi ya baka kuɗin aure ba, in ya ce wannan aure ya mutu, ya mutu. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne, haka ne.
To haka faƙihi yana da wilaya a saman waɗanda suke muƙalladansa. Ta a yi ko a bari, ta a zauna ko a tashi, a yi yaƙi ko a yi sulhu. To, inda saɓani ya zo, saɓani ya zo ne lokacin da aka yi juyin juya hali na Iran. Sai Khomeini ya yi ɗarhin wilayatul faqihi ta wata fuska wadda wasu maraji'ai da yawa ba su karɓe ta ba. Babu mai shakkan faqihi na da wula'a, amma ina saɓani ya zo? Ita wilayatul faqihi ta Iran tana nuhin akwai wani marja'in maraji'ai. Ma'ana dukkanin maraji'ai gaba ɗaya, to akwai wani marja'i da shi shugabansu ne. Wanda in ya ce, in ya yi wata magana dole duk su karɓa. To inda matsala yake, a ƙa'ida na Shi'a, a ƙa'ida na mazhabin Shi'a, wani marja'i bai da iko akan wani marja'i. Haka wani marja'i bai da iko akan muƙalladan wani marja'i. Amma ita wilayatul faqihi ba Iraniya tana nuhin wanda suke ce ma waliyul faqihi, in ya ga dama ya soke maraji'ai gaba ɗaya, in lalura ta kama yana iya tsaida su gaba ɗaya. Sannan akwai gaɓar da in an kai, in ya ce duk a miƙe, dole da marja'i da muƙalladi su karɓa. To kaga in marja'i ya yarda da akwai wani marja'i da zai bashi umurni ko fatawa ya ansa, to wannan marja'i ya tashi daga marja'i ya koma muƙalladi, dan shi ma yana taqlidi da waliyul faqih ne na Iran. To wannan Haka ita wilayatul faqih iraniya haka take nuhi. Sannan ba nan magana na take ba, abu mafi mamaki ce wadda sun kai babu kuma mai hawan wannan kujerar sai wanda a ɗan Iran. Ma'ana marja'i ko da ya cika kowane mizani na ƙa'idan marja'iyya, idan ba ba Irani na ba, to ba zai zan waliyul faqih ba. Ma'ana marja'i ko ya cika ya tumbatsa, in ɗan Iraki ne ko ɗan Lebanon ko ɗan Niger ko ɗan Najeriya, to ba zai zama waliyul faqihi ba, ma'ana bai hawan wannan kujeran ta wilayatul faqihi. Saboda haka shi ko in an ce wilayatul faqihi tana magana da yawun duk musulmin duniya da shi a duniya, to da dalilin mi za a taskance ta gaba Irani?
Gaskiya ba hakan bai yi ba.
To wa'annan iskalati ne suka faru, wa'ansu maraji'ai ba su yarda da wannan ba, aka kashe saura, aka rufe saura.
Ikon Allah.
Ita wannan madda ɗin wadda aka yi ɗarhi sai ta sha bamban da wadda take a asali, yadda duk maraji'ai suka san wilayatul faqih. Dama ba wani sabon abu ba ne, fuskan da an ka zo da ita ne a gwamnatin Iran bayan juyin juya hali shine abbaƙon abu mai ban mamaki. A samu wani marja'i ya haye wata kujera ya ce yana da daman in ya ga da dura ta kama ya tsaye da duk maraji'ai, ya zama shi ɗaya wahdahu la sharika lahu. Kuma akwai wurin da in an kai wannan gaba, in ya ce a tashi, dole kowa ya tashi da muƙalladai da maraji'ai.
Kowa da kowa.
Aha, sannan kuma dole ya zamba Irani. Bari in gwada muku wurin inda suka faɗi haka. Yalla ina ganin littafin da wuri-wuri. In littafin bai abin nan ba. Iya sani na akwai littafin, yawwa, ga yana. To daga cikin gara'ib ɗin wilayatul faqih, wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suka maida sha'anin wilayatul faqih al'amari mai ban al'ajabi. Na'am. A wannan littafi ɗin ba, ga sunan littafin, kalla shi, ka gan shi?
Na'am.
Sunan littafin Qabasatu min Siratul Imam Khomeini Al-Qiyada. To a wannan littafi, shafin takarda na 422, yake cewa, suke cewa a cikin saƙon da imamu ya aikawa majalisa wadda take rubuta tsarin mulki na Iran, yake cewa yajibu an yakuna al-faqih iraniyan. Wajibi ne waliyul faqih inda zai zama akan wannan kujera dole ya zama ɗan Iran ne. Ga yanan ne ya, ga yanan ne ya. El an gani? To.
Ana gani, akramakallah.
To ya ce fil liqa'i mu'rikh, ya ce a cikin haɗuwar da aka yi da imamu mai tarihin ranar 29 ga watan 7, hijira 1458, sai yake cewa bainal imamu wal hukuma al-mu'aqqata, abin da ya gudana tsakanin Imamu Khomeini da gwamnatin riƙon ƙwarya, abdal imamu ra'ayahu fi majalisul khubara. Imam Khomeini ya nuna, ya bayyana ra'ayinsa a majalisul khubara wal qawanin, da wajen majalisa ta dokoki, allati yajduru ri'ayatuha, wadda ya cancanci a kiyaye wannan, hina iqrarul masail, ma'ana ya cancanta a kiyaye abin nan da imam ya faɗa sanda za a tabbatar da mas'aloli almuta'alliqa biha, wadda tarrata da ita, khasa ma ya ta'allaqu bi wilayatil faqih, keɓe abin da ya rataye ga wilayatul faqih. فقال الإمام يجب أن يكون الفقيه إيرانيا فلا يكون من خارج البلد. Dole ne faqihi, ma'ana wanda zai zamo wa a bisa kujerar wilayatul faqih, dole ya zamo ɗan Iran, ba ɗan wajen Iran ba. Wannan ba mu san wace kujera ce ba.
Kuma ya saba ka'ida.
Ba mu san wace kujera ce za ta wakilci duk musulmin duniya ba, amma kuma ta ba Irani ce kawai.
Gaskiya ne hakan.
Da wannan ne wasu maraji'anmu suka tafi akan cewa A'a, sai dai shura fuqaha, ma'ana marmakon wani mutum ya haye kujera ya ce yana saman duk maraji'ai, suka ce a'a, a yi shural fuqaha, ma'ana faqihai su haɗu wuri ɗaya, in wani al'amari ya taso za a yi yaƙi ko abin da ya kama da wannan, dukkan su su yi shawara, su ɗauki ƙarari guda, su hidda fatawa guda, mabiya su bi. Wilayatul faqih suka ce a Irani suka ce a'a, sai dai ku ku zauna maraji'ai ne, amma saman ku akwai marja'in marji'ai. Wannan shi ne kuma mu karɓa ba mu ma, saboda marja'iyoyin mu ba su karɓi wannan ba, ba mu san da wannan ba.
Gaskiya ne.
Yana ba da mala ya fahimce ni. To ina ake ta mutane baba rodo da shi kullum ana ce muna ba mu son wilayatul, ba ma so kuma ba ma yi. Muna da dalilan mu, muna da maraji'an da ba su yarda da ita ba, su muke bi mu ma. Naka ne ka bi wannan. Na gode malam. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum ya malam.
Na'am malam, wa ke magana?
Kana magana da Sani Ahmad.
Sani Ahmad, daga ina?
Ahmad daga Potiskum.
Malam Sani Ahmad Potiskum, ina jin ka.
Daga Potiskum.
Naji, ina jin ka Malam Sani Ahmad.
Daga Potiskum.
Naji, jita jo tambayanka.
Ina gaida malamin mu.
Ina godiya sosai. Na'am.
Insha Allah, akwai tambaya guda biyu zuwa.
To, muna saurare.
Akwai abin da ya rikitar da ni, wani abokina muna magana da shi game da yake so a ƙaran bayani menene gwagwarmaya ne, wai zai iya barin Shi'a amma ba zai iya barin gwagwarmaya ba. Shine ke tambaya me gwagwarmaya ne.
Malam, akwai wahami da ake sawa mutane cewa Shi'a daban gwagwarmaya daban, wata magana ce mai ban dariya. Babu wani ɗan Shi'a wanda ba ɗan gwagwarmaya ba.
Cewa zai iya barin Shi'a wai amma ba zai bar gwagwarmaya ba.
Babu wani ɗan Shi'a wanda ba ɗan gwagwarmaya ba. Domin ita gwagwarmaya wani abu ne wanda yake da faɗin gaske, kuma tana da fuskoki daban-daban, kuma yadda ka san rayuwa ne, wani zai zo ya kama noma, wani ya kama kiyo, wani ya kama ƙira, wani ya zama duroba, wani ya zama mai wanke tufafi. Kana ganin in duk mutane suka bar wannan rayuwa za ta yi? Eh? Kana tare da ni?
Ba zai yi ba.
Kaga rayuwa ba ta yi. To haka a cikin tahiyyar nan ta addini, wani zai je tashi gwagwarmaya, zai je ya yi neman ilimi ne ya zama mujtahidi, gwagwarmaya ce.
Eh, haka ne.
Wani nashi gwagwarmaya zai zo muku ne ya ga cewa a'a, wasu 'yan yaudara, 'yan wilayatul faqih sun zo sun mamaye kwakwalen mutane, yana son ya kawar da wannan siyasa, ya gwada wa mutane aƙida ta gaskiya, gwagwarmaya ce.
Haka ne.
Wani gwagwarmayansa shine yana ganin cewa ɗiyan mumine na tasowa babu ilimi, yana so ya tsaya ya hidimta wa addini da muminai wajen koyar da 'ya'yansu. Wannan ba gwagwarmaya ba ce?
Gwagwarmaya ne ba.
Alhamdulillah. Malam, wani mutum shi nashi gwagwarmaya wadda yake so ya yi, ma'ana a cikin rayuwan shi ta addini, kana fahimta na ba? Yana so ya zo ya dinga rubuta littattafai na wayar da kai, na ƙarfafa aƙida, na yaƙan fikirori munana. Yanzu wannan ɗan gwagwarmaya ne ko ba ɗan gwagwarmaya ba ne?
Ɗan gwagwarmaya ne shi ma.
To inda matsala take, wani mutum ya ɗauka cewa sai in kana yin muzahara kake ɗan gwagwarmaya. Abin dariya ne.
Haka suke ɗauka wallahi.
Abin dariya ne.
Haka suke ɗauka.
Ni ka ganni ba na faɗa da ai muzahara, ni ina da sabin takalmi zan ba mai muzahara yayi tai. Yayi tai, in kana da sabin takalmi ka bashi, ba wani abu, bashi yayi tai. Amma ni tawa a yau faɗa muke yi mu roshe tugu na wahada da taƙaribi da yaɗa mazhaba ta gaskiya da wace shubahan salafawa, mu mayar da 'yan Shi'a waɗanda suka san addini. Ni shine tawa gwagwarmayan. Gwagwarmaya ta shine na ga ana cewa Abubakar, ana ma Abubakar taraddi, an kasa bambanta munafuki Da mumini ina gwagwarmayar nuna Abubakar munafuki ne, ai shi ma azzalimi ne. Ba sai gwamnatin garinku ba. Yalla malam ya fahimce ni. An gane? Saboda haka kalima ɗin cewa ɗan Shi'a daban, ɗan gwagwarmaya daban, raba ɗaya biyu ne. Raba ɗaya biyu ne, babu ɗan Shi'an da ba ɗan gwagwarmaya ba. Sai dai ya zamanto cewa kai wace iri kake yi. Amma babu ɗan Shi'an da ba ɗan gwagwarmaya ba, babu ɗan Shi'an da bai muƙawama da zalunci, babu shi. To sai mi?
Sai tambaya na biyu game da wannan sallar gawa, wanda in ka zo a amawa ana cewa wannan Allahumma ghafirli wal mu'minina wal mu'minat. In ba amini zaka iya cimar wal mu'minat nan ne ko kuma wace ne?
In ka ce wal mu'minati, baya daga cikin mu'minai shi ami, ai dama bai cikin su ai. Ai shi musulmi ne kawai, zallan musulmi ne, ai shi ba mumini ba ne.
Okay, addu'an nan muke nan.
To sai me?
Sai tambaya ta wannan. Yawwa, ina son da ke maganar ma ta shigo game da mene wilayatul faqih ne.
Na yi magana yanzu akan wilayatul faqih a taƙaice, a gurguje. A cikin wannan zaman, yalla baka ji ba ne.
Eh.
To, mun kare da wannan, in an kare ka koma saurara zaka ji wurin.
Eh, to sai kuma akwai kuma wannan abun da yake dan damuna, ko kuma zai zama dole sai ya faru.
Menene?
Ake yawan saɓani tsakanin mabiya Ahlul Bait.
Na me?
Ana yawan samun saɓani.
Menene?
Tsakanin mabiya Ahlul Bait. Eh.
Nace menene saɓanin? A kamar saɓan da aka samu cikin tsakanin Ahlul Bait ko me?
A mabiya Ahlul Bait. Mabiya Ahlul Bait.
Malam, ban gane ba, malam.
Ana yawan samun saɓani.
Ban gane me kake nufi ba. Ban gane ba.
Game da kowa da mahangarsa na tafiyar da wannan.
Akwai riwayan da ya zo daga Imam yake cewa za mu saba har sai wani ya tofa yawu ga wani. Aka ce wai ko akwai alkhairi ga aka ce alkhairi gaba ɗaya yana a cikin wannan saɓanin. Saboda haka abin da an matsala ai duk a ɗunguma akan ɓata. Da haka duk wannan saɓanin in ya zan wasu sun kauce sun fanɗare, an ga samu waɗanda suka ce a'a, inda kuke tafiya ba daidai ba ne, me matsala? Matsala ya tabbata ga wanda ya ɓace ne. Wannan kuma gyara yake yi. Ai duk da ka ji saɓani kenan ba a haɗu akan ɓanna ba duka.
Haka ne.
Oh. Kuma wannan rayuwar ɗan adam ce haka take. Malam, za mu ɗauki wani. Kamar na sautin. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Gata malam, barka da yini.
Barka ka dai, Sheikh.
Ya, alhamdulillah.
Na'am.
Gata malam, to wasu da magana cewa Shi'a ba gwagwarmaya, wai kamar gangan jiki ne ba ruhi.
To, mun wuce, mun amsa wannan tambaya ɗin. Na ba da dalilan da kowane ɗan Shi'a ɗan gwagwarmaya ne. Mun faɗa. Amma inda ma'anan gwagwarmaya yin muzahara ne da wani, to wannan kuma wata magana ce daban.
To, alhamdulillah.
Eh, amma dai babu ɗan Shi'an da ba ɗan gwagwarmaya ba, na sha faɗa.
To, alhamdulillah.
Eh, sai dai zan yi wadda kaka yi daban, wadda yake yi daban. Nan ne saɓanin yake. Gwagwarmaya tana samun saɓani ne. Kai yalla wadda kake yi waccan kala ce, shi ko wadda yake yi yalla ta neman ilimi ce, ko kuwa tashi gwagwarmaya ta neman koyar da ɗiyan muminai ce, ko kuwa tashi gwagwarmaya ta ya dinga ida saƙon iyalan gidan annabta ce. Duk wannan gwagwarmaya ne, duk abu ne mai sauƙi wayannan abubuwa.
To ai gata malam, wa'annan shaidanu masu wuyan hita. Ko tun can wancan lokaci tsawon shekaru ba a hidda mamu su ba sai yanzu.
Yanzu ba an muku ruƙuya ba yanzu, har yanzu da na muku hayaƙi na muku ruƙuya ba su hita ba?
A gaskiyar magana sun hita.
To alhamdulillah, falillahi alminna.
To malam.
Na gode.
Allah ta'ala ya taimaka.
To amin, amin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Muhammadu da nan Gure.
Malam Muhammadu Gure, akwai tambaya ne?
Eh, na'am malam, akwai tambaya.
To, ina jin ka.
Malam, nan malam, ina so da Allah in san lokacin kamar wata muƙabala ku ne nake nema, kuma a Telegram kin ban san wani shekara ne aka yi ta ba, zan sha wahala.
Wace muƙabala?
Annabi. Muƙabala kan gadon Fatima Zahra.
Bata daɗe ba yau nan muƙabala in ta yi shekara 2 zuwa 3 ko? Ka je a cikin taskokinmu na Telegram za ka gansu, cikin karatuka na fejin Sarki Zaki nan za ka gansu.
To na'am, insha Allah.
To, na gode sosai.
Sai tambaya ta ƙarshe. Na wani malami ne na ji yana magana kan ma'anan sunan Khadija bintu Khuwailid alayhi salam.
Eh, ya ce mi?
Kaman wai ke cewa kaman ba suna ne mai kyau ba, duk da malamin dama ba wahabi ne dama.
Su sunaye na Larabawa malam, a ɗabi'ar Laraba suna sa ma 'ya'yansu suna mara kyau, suna sa ma bayinsu suna mai kyau. Ka gane?
Na'am, na'am.
Saboda su Larabawa suna sa suna ne na 'ya'yansu don maƙiyansu.
Na'am.
Za ka ga Balarabe ya kira ɗanai Jamratu ko Murratu, ka gane?
Na'am.
Ko Sakharu ko Jabalu.
Na'am.
Saƙo yake ida ma maƙiyinsa. Amma in yana da bawa sai ya sa wa bawa ne suna Sahalu, ka gane? Da dai irin sunaye kyawawa. A duniyar Laraba sun isa ba suna mai kyau akan 'ya'ya. In ka koma sunan sahabbai, abin zai baka mamaki in ka ji abin da wasu sunaye ke nuhi.
Na'am.
Saboda haka maganan suna, yana sani wannan baƙauyen ne na Ghana wanda ake kira wannan nasibin nan, me sunan shi ne? Ko Baba wani yake ko wani Baba?
Na'am, na'am.
Ko wani Baba ne. To daka yana ganin wannan kamar aibi ne, ba aibi ba ne. Bari in gwada maka. Su Larabawa ba su damu da sunayen 'ya'yansu ya yi kyau ba kwata-kwata. Saboda haka wai da cewa sunan Khadija ba suna ne mai kyau ba, bai gane inda an kai ba ne. Ya ɗauka kamar wani aibi ne ko illa a ma'anar sunan. Bari in baka misali ga abin da malamina, me yake suna, Sayyid Ali Shahrastani ya rubuta a littafinsa At-Tasmiyatu Bayna At-Tasamuh Al-Alawi wa Tawzif Al-Amawi. A wannan littafi, shafin takarda na 32, ya kawo magana ta sunayen sahabbai. Ka gane ko? Misali, ya ce akwai Abera wa Ahihatu wa Akhnasu wa Arbadu wa Asharru wa As'aru wa Addu wa Aktalu wa Anjasatu wa Anifu wa Ahudu. To wa'annan sunaye malam, akwai masu nuhin jakin daji. Ka fahimce ni? Duba.
Na'am, na'am.
Sai yake cewa misali a wannan suna Abiru, ya ce Abiru wa huwa Abiru bin Yazid bin Abdullahi Tamimi, lahu idrak, unzur tarjamat al-Isaba. Sai ce Uhaihatu bin Umayya mazkuru fil mu'allafa qulubuhum, unzur Isaba. Nan yana kawo maganan irin waɗannan sunaye waɗanda Larabawa suke saka ma 'ya'yansu, waɗanda ma'anan sunayen wasu suna ishara ne da nuni, ko dai zaki ko naman daji, ko kuma jakin daji da abin da ya kama da wannan. An gane? Misali, a nan sai ya kawo sunaye guda bakwai. Ya ce Abradu, kaga Abradu ɗin nan?
Ya ce ana nuhin annimir, damisa. Damisa. Asfa'u al-Bakri sahabi ne. Asfa'u al-Bakri ana nuhin shirwa. Ka gane? Akwai irin Asala'u al'a'raji, ana nuhin abras, wanda ke da cin zanzana. Kana ji na?
Na'am, na'am.
Akwai Barza'u. Barza'u ya ce shine bin Zaid bin Amir. Wal barza'u al-khilsu allazi yulqi tahta rihal. In za a aza sirdi, ba akwai waɗanci shimfiɗa ba wadda nan muna ɗinka, ana ɗinka ta da allura, ita aka fara azawa sannan a ɗora siddi a sama?
Eh, na'am, na'am.
To akwai sahabi mai sunan shi haka yake nufi. Mi baba ne yake nufi? Baban shi ya nuna maka shi maɗaukin nauyi na.
Okay, na'am, na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ka gane abin da ke nufi? Irin su Sa'alabatu, irin su Sa'alabatu, irin su Sauru bin Malik. Sauru, me ke suna? Maraki.
Na'am.
Maraki.
Na'am.
Ka gane? To duk ire-iren waɗannan sunaye, su ga Larabawa ‘ya'yansu suna sa ma ‘ya'yansu suna maran kyau don kwanuka ne na gaba, sun yi zamani na gaba, na faɗace-faɗace da ɗaukar fansa. Sai mutum ya haifa ɗa nai ya sa mai Jabalu, dutse. Saƙo ne ga maƙiya, amma sai ya kira bawa ne da kyakkyawan suna. Wannan ba shashasha da bai gane abin da ake nufi ba ne. Shi ya ɗauka ya zama wani joke ne, yana faɗa, yana cewa wai sunan Khadija ya fassara, to me yake nufi? Kana fahimta na?
Na'am, na'am.
Yadda sunan yake badawa, in ba na manta ba, na san ma'anan sunan bidabt. To amma dalili dai da yasa ake Laraba ke da irin waɗannan mugayen sunaye ba aibi ba ne gare su su.
Na'am, na'am.
Wannan kenan.
To mun gode.
To insha Allah, na gode sosai.
To sai.
To insha Allah. To lokaci ina ji kaman shi ne ke da wannan magana, yana jin cewa kaman wani abu ne na suka, abu ne mummuna, yana cewa ai sunan Khadija ba suna ne mai kyau ba. To zai mi dama sunayen Laraba a haka suke. Su Laraba suna saka suna ne don maƙiyansu, ba wai suna yi ba ne domin me yake da suna, domin su kawukansu. Suna sa suna ne saƙo ga maƙiyansu. Saboda wannan ba wani aibi ba ne, ba wani illa ba ne. Shi kawai bai gane ba ne, bai gane ba ne, ya daskare a bisa ga wannan, yana ganin cewa kamar yana da wani hanyar na cin zarafin Khadija salamullahi alaiha. To wayannan duka ababuwa da yawa da yawa waɗansu suna faɗawa cikin ire-iren wayannan kusakurai, waɗanda suke ga kaman sun samo wani abu wanda joke ne wanda za su ci game da shi, amma alhali ba su sani ba, wahami suke a kansa, bal jahilci ne suke akan shi, wanda inda za a zo a zauna to za su sha mamaki. Suna ganin cewa sun gano wani abu ne muhimmi, wanda shi wannan abun da suka gano yana iya zamowa barazana. To amma alhali gare su ne hake barazana, don su ne suka jahilci hakikanin wa'annan abubuwa ɗin. To saboda haka kwata-kwata wannan sunaye na Larabawa, su suna saka suna ne su Larabawa domin maƙiyansu, suna sa ma 'ya'yansu suna ne, ina so in ce, domin maƙiyansu, ba wai don kawukansu ba. Da haka da yawa sunayen sahabbai daga cikin Larabawa, in an fassara maka, kai yanzu baka iya sa ma ɗanka sunan wani sahabi, wala ba za ka iya ba. Ka kira ɗanka da sunan wani sahabi, wala ba za ka iya ba. Ka kira ɗanka da sunan jakin daji, malam, ko kuma abu mai kama da haka, ai kaga ba za ka iya ba. Saboda haka ba wani illa ba ne wannan, ko kaɗan ba illa ba ne, yawa, ba wata matsala ba ne. Na'am. Abin da nake cewa shine, shi sunan Khadija yana nufin wadda aka haifa kafin lokacin haifuwarta, shine ma'anan sunan Khadija. Na'am. Salamu alaikum.
Amin, alaikum salam, Allah gafarta malam.
Na'am.
Ina wuni malam?
Lafiya lumi.
Lafiya wani. Ibrahim ne daga Katsina.
Malam Ibrahim Katsina, akwai tambaya ne?
Allah gafarta malam, akwai tambaya kamar guda uku.
To, duka, to ina ji.
To,
Algafata malam, na ji ka yi bayani akan risala amaliya, na ji a risala amaliya na ka yi bayani akan daular musulunci.
Ba ni ne na yi ba, Sayyid ne ya yi, ni karantawa na yi.
Wayannan ka'idoji in suka inganta haka, to yanzu malam, a wannan zamani su waye masu daular musulunci?
Ban san su ba. Na san su ne? Ban san su ba.
Algafata malam, sai na biyu.
To.
Mu ɗan gwagwarmaya ne, amma idan muna yin abu wanda ya zama mun tsaya a kan shi'anci haka, mun ɗan yi sako-sako da gwagwarmaya, sai a ce mana ba Shi'a ake ba, gwagwarmaya ake.
To, ni dai abin da na sani, duk wanda ya je ma Allah yana ɗan gwagwarmaya bai Shi'a, zai je wuta. Allah baya ansan gwagwarmaya ba Shi'a. Amma na san Allah yana karɓan wilaya ko yana amsan ka a matsayin ɗan Shi'a ran kiyama da ma'ananta. Wannan shine hakikanin lamari. Yalla, ka gane me nake nufi? Wala Allah ina nufin yanzu da ka je ka yi ta gwagwarmaya ba ɗan Shi'a kake ba, ina ruwan Allah da gwagwarmayar ka?
Gaskiya ne.
Shi'anci shine jagora, shine liman, ba a shiga aljanna babu shi. Ko bar shi yayi kure hanyar shiga aljanna.
Allah tsare da mu.
Amin, amin. To sai me?
Alwa sai na uku, sai faɗin labbaika ga wani. Na taɓa jin, na ji wani karatun ka da ka ce ba a gaya ma wani labbaika sai ma'asumi.
A yaushe muka yi karatu?
Eh, ba a karatu ne a cikin Taska ne haka.
To, rubbama na yi karatun.
Na ji karatu ɗin.
Amma zan sake muraja'an shi.
Fahimta ba.
To, zan sake muraja'an shi. Tana yiwa na manta. To sai me?
To, insha in Allah da shi kenan, malam.
To, na gode sosai. Ko dai ya zama yalla ni na manta, ko kai baka naƙalo min abin yadda na faɗe shi ba, illa baka naƙalo bayanin yadda yake ba. Ala ayyi halin dai zan sake muraja'an sai in Allah ya yarda. Na'am. Saboda haka ya jama'a, babu wanda Allah subhanahu wataala baya ansan wani aiki ba da Shi'anci ba. Shi'ancin shine limami. Duk wani abu da za ka yi duniya, in ka je ma Allah ba ɗan Shi'a kake, babu ruwan Allah da wannan. Sallanka, azuminka, zakka, haji, duk Allah baya karɓa. Zaka in ka je ma Allah zallan ɗan gwagwarmaya, ba ruwan Allah da wannan gwagwarmayan taka. Sai ka je ma Allah kana ɗan Shi'a. Ma'ana kana mai bin aƙida da tafarkin Shi'a, sannan addinin kake karɓaɓɓe a gun Allah. Wannan shi ƙa'ida. Na'am. Salamu alaikum.
Algafata malam, ya haƙuri, ba labbaika ba. Ba a wilaya ga wani sai ma'asumi.
Ni dai na san ban iya ce maka ban gayi ba, tunda na yi majalis da ban san adadin su ba, amma ihtiraman in ce maka na mance, ko ya zan baka naƙalo daidai ba. Ai ka ji abin da na faɗa kenan, tana yiwuwa baka naƙalo min maganan daidai ba. Inda na faɗi magana mai kama da wannan, zai yi wahala in ya zan ban san naka gayi ta ba. To amma da ihtiraman in ce maka na mance, shikenan, a rabu lafiya.
Insha Allah.
To menene kake tambaya kenan yanzu? A cewa wula'a ga wani koko menene?
Ba a yin wala'a ga wani sai imami ma'asumi.
In wula'a ce, wanda ake yi wa ita shine imami ma'asumi ko waɗanda suke wakiltansu. Amma ina ji yalla mubaya'a kake magana, har yau baka gano matsalar ba. Yalla mubaya'a kake magana.
Mubaya'a.
Haba. Mubaya'a kake magana. Ce ni na'am, ba a yin mubaya'a sai ga imami ma'asumi. Kuma shi Imam yake cewa duk wanda aka yi wa mubaya'a, ma'ana da duk yi mubaya'a ga wani wanda ba ma'asumi ba, to da mai mubaya'an da wanda aka wa mubaya'an duk tsinannu ne.
Allah zalaka don wala.
Amin, amin malam. Amin, na gode. Na gode sosai. Amin. So da yawa waɗansu ba su suna kuskure wajen naƙalo waɗansu bayanai. To amma da haka da ya gayi waɗannan maganganun, na kasa gane a ina ni cewa ba a ce ma wani labbaika. To amma ba na iya ce mishi a'a ban ce ba, sai da na yi ta maganganu, amma dai nashi ne ya je ya nemo mana wurin. To amma tunda Allah ya sa mun gane ma juna, To alhamdulillah. Layin yana nan buɗe, muna da ɗan sauran lokaci insha Allah na waɗanda suke iya yin tambayoyinsu na duk abin da ke da alaƙa da wannan addinin namu. In Allah ya sa mun sani, insha Allah za mu karɓa da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Har yanzu dai ga layin nan kamar yadda Sheikh Royal ya kafe shi, in Allah ya yarda muna da sauran lokaci har yanzu. Na'am.
Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. A gaida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka kwana.
Barka, wa ke magana? Wa ke magana?
Barka, an wuni lafiya.
Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
An wuni lafiya.
Lafiya lumi.
Lafiya lau wallahi.
Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Ya Allah, ya Allah. Baka ji na kenan? Salamu alaikum.
Alaikum salam ya Sheikh.
Na'am. Wa ke magana ne?
Sunana Hayatu Abubakar daga Abuja.
Malam Hayatu Abubakar, Abuja. Na'am.
Malam, tambaya nake da shi.
Ina ji, Allah ya sa na sani.
Wani malami ne na ji yana cewa wai haramun ne mutum ya je ya zauna a wani ƙasa wadda ba ƙasar musulmi ba. Ko da ma neman ilimi ya je, to bai halatta ya je ƙasan ya zauna ba. In ma neman ilimi ne, in ƙasansa akwai ilimin, to bai halatta ya je wannan ƙasan da ba na musulmi ba ya je ya zauna. To shi ne nake so.
Gaskiya babu, ba haka aka ce ba. Abun da ake nufi, duk ƙasan da za ka je wadda za ta cutar da addininka, ƙarshe addininka, ba ka iya yin addini, to shi ne aka ce ba za ka je ba. Ba wai mujarradin ƙasa ta wadda ba ta addini ba. Yanzu ai wasu ƙasashen ba na addini ba, ai sun ma hi ƙasashen mu. Ba ka aje takalma masallaci a sace maka, babu wanda yake ma zalunci, babu rashawa, babu cin, duk, ko ba haka ba ne? Sallah ne kawai ba sa yi. Saboda haka in ƙasa ta zama irin wadda take da hurriya ce ta ka yi addininka, a babu iskali ga zaman ƙasashen da suke na kafirai wanda ke ba da dama yi addini. Amma in ka san wannan ƙasa, yin sallah ya zama aiki, ka je makaranta ya zama aiki, ɗanka ya je makarantar addini aiki ne, zai tashi babu ilimin addini, to da ka je, shine abin da ake nufi.
Na'am, ya Sheikh.
To, insha Allah, sai me?
Na gode ya Sheikh.
To, ni kaina na gode, insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka arama.
Na'am, wa ke magana?
Kana tare da Mubarak Gure.
Malam Mubarak Gure, faɗi tambayanka, muna jin ka.
Gaisuwa ce kawai arama. Mun lafiya.
To, ina godiya sosai, ka gaida min yan uwa na garin Gure gaba ɗaya.
Insha Allah za su ji arama.
To, na gode sosai. Salamu alaikum.
Alaikum salam, ya Sheikh, barka da
Barka ka dai. Wa ke magana?
Bin Kabir Arrafidi ne, Katsina.
To, masha Allah, barka da zuwa, Bin Kabir. Akwai tambaya ne?
Ya, barka. Akwai tambaya, Sheikh.
To, ina jin ka.
Tambaya na farko shine, wai kamar misali mutum wanda ya yi kasarin azumi inda bai ma kasarin shi ba ne, misali inda ya zo garin su, misali daga wani gari ya dawo garin su sai ya kasarin azumi a bisa rashin sani. To shi wannan kasarin azumin me matsayin shi?
Ban gane abin da kake nufi ba, mutum ya kasarun azumi ga garin su bai sani ba. Ban gane ba, ban gane ba.
Shine akwai wata
Malam, ban gane maganan kasarun azumin da kake magana, ban gane ba.
Lokacin da misali mutum ya zo ya ƙasar azumi, misali in kana wani gari zaune ba garin ku ba, ka bar garin ku kenan da zama, sai ka zo garin ku, ka dawo garin ku. So lokacin da ka baro wancan garin ka zo garin ku, sai ya kasance nan kayi ƙasar a inda bai kamata kai ƙasar ba kenan, tun da garin ka na haifuwa ka dawo. To kayi ƙasar ne na sallah da azumi a bisa rashin sani kenan.
To ai tun farko bai dace wa mukallafi yayi aiki ba na abin da ba tare da ka san ilimin hukuncin shari'a a kansa ba. Ya an kai mutum ya san ƙasar ana ƙasar bai nemi ilimin yadda ake ƙasar ba? Ya aka yi? Ta ina ne ka san cewa in ni taso da gari kaza ba zan yi sallah ba zan yi azumi, an baka nemi ilimin yadda za ni aje wannan, yadda zan yi wannan ƙasar ba zai zan yi sallah ba? Ka fahimce ni?
Shi ne abin da nake nufi ya shek. Ai daga baya misali na san cewa idan na zo in ƙasar ya kama na biyo ta garin da aka haife ni, wannan babu ƙasar a kaina a wannan lokacin.
Shine na ce maka da me yasa kai yadda har daga baya ka san haka? Ka lura da ni, ni ma ai daidai magana na yake. Ya aka yi kabbari daga baya ka san haka? Mas'alan ma'ana ka ɗabbaka wani hukuncin da baka da ilimi kenan. Yanzu ka gane inda matsalan yake?
Na gane.
Ai ka san ana yin ƙasaru kenan, yanzu ka samu ilimi. To dan baka nemi ilimin, gangancin shine baka nemi ilimin kaka ake yi ba.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Aha, yanzu kawai na san cewa kaga mota, ka san ana shiga a tuka, baka koya ba sai ka shiga, sai ka saka giya, ka ɗaga, me zai faru?
Za a samu matsala.
An samu matsala. To mu je tambayan ka na gaba tukuna.
Yawa, tambaya na na gaba, na wani ina jin wani kisa da ake cewa wai wata rana Abubakar ya fito a zamanin kalifancin shi ne ko a zamanin manzo Allah ne, yana tallar dabino ake cewa shine sai ya zo ya tadda wani ya ce ke ce yana tallar dabino haka, sai wanda ya tadda yake ce mashi ya je wani gari kaza can idan ya je ana sayan dabino da sauransu. To ashe da ya je garin bai san garin ba ma, bishiyoyin dabino ma sun kamar irin sun masu yawa ɗin nan ne haka, sai ya je yana tallar dabino yana cewa a zo a sai dabino, sai wani makaho ya ji shi yana cewa wai kamar dabinon da ake idan an ci shi za a idan mutum zai warke haka. So shine wai sai Abubakar ya ce mashi ƙwarai wannan dabinon wanda idan ka ci ne, idan ka ci shi idan ka zai warke. To da makahon ya sai dabinon ya ci sai idan shi ya warke, shine ya riƙa shela yana cewa ku zo ku sai dabinon da yake warkar da makafi haka. Sai mutane suka riƙa sai duk makahon da ya ci sai ya warke. Shin ya wannan kisan take ya shek?
Ba ka taɓa karanta Ruwan Bagaja ba da labari da Iliya ɗan mai ƙarfi da Shafa Labari Shuni?
Na'am, na.
Ka sa ta cikin wannan layin. Mu je gaba.
Ya tambaya ta kenan ya.
To ina godiya sosai. Shekana ba a yin ɗabbaka hukunci, duk sanda ka ɗabbaka wani hukunci na shari'a yayi kuskure da fatawan marja'i, dole sai an maida shi. Saboda haka kuma baka da daman yin amfani da wani abu na addini ɗabbaka wata mas'ala ba tare da iliminta ba. Domin ai abin da ya ja wanda ya yi haka, ruhusar da ya ji ce zai aji azumi. To da ka ji za ka aje, baka neman ilimin kaka ake aje shi. Malai, ina fata ka fahimce ni. Gaba ɗaya minti 5 na baka ilimin yadda za a yi, minti 5 kacal na baka ilimin yadda za a yi.
Gaskiya ne.
Na daga addinin nan namu ba abu ne wanda za a dinga wasa da shi ba. Ashwa'i dole da ka ga dama abu, in ka ji abu ba ka tare ka abin nan ba, ka je ka aikata. Na sani akwai sadda wata rana wani ishku ya zo min, wasu mutane ne za su yi balaguro ga azumi. To shi amirin su sai ya ce musu su aje azumi tunda gobe za su tafi. To wani da yake zuwa karatu waje na ce a'a, ya jiya an ce ba a aje azumi da cikin gari sai in an tafi ne. Ƙarshe dai mutanen suka wayi gari da sahe suka buga karin su, sannan suka kama hanya suka tafi. To duk irin wa'annan ababuwa suna faruwa. Da zo da haka akwai ganganci da yawa malam. Shi addinin nan namu ba Allah bai amsa addinin da aka da jahilci. Dole ne ka nemi ilimin addini sannan ya zama abin da kai karɓaɓɓe ne ga Allah subhanahu wataala. Ba kawai ka dinga abubuwa ashwa'i ba. Kana da lokutan da kake badawa na neman kuɗi, awoyi da kwanuka da watanni, amma baka da lokaci minti 5 da zaka je makaranta koyi addinin ka.
In mas'ala ya kama ka na addini, dole ka masalu a gaban masaninta ya faɗa ma ƙaƙa ake yi. Ba kawai an ce ana ƙasarun sallah ba sai ka je kawai ka ce biyu biyu ake ragewa shikenan. To ya ake yi? A dole ka je ka nemi ilimi na zango da ƙa'idodin ina ake, ina ne ba a yi, me yasa za a yi, me yasa ba za a yi ba. Dole ka san wayannan abubuwa. Ba addinin jahilci, Allah baya karɓa addinin da aka da jahilci, Allah bai karɓa. Wayannan su ne da yawa da yawa abubuwan da mutanen mu ke bazana. Waɗansu su kuma dama sun ƙi canzawa ne daga malikiyansu, suna nan malikawansu ne. Asasan sunan Shi'a ne ɗaya suke ansawa, da Malikawa ne a gaba ɗaya rayuwar addinin su ta malikiya suke yi. Waɗannan duka ƙalubale da tahaddiyat waɗanda muke fama da su ba ɗan kaɗan ba. Daga waɗannan abubuwa ne Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki daga wayannan halati ɗin da waɗannan ababuwa da suke faruwa insha Allah. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Yau barka dai.
Barka ka dai.
Kuna lafiya, ya ƙoƙarin ku?
To, alhamdulillah.
To, Allah ya taimaka.
Amin, wa ke magana?
Shehu, wani ina da tambaya ne.
Wa ke magana? Faɗa wa masu sauraren ka sunan ka mana.
Muhammadu Salisu.
To, muna ji.
Shehu, akwai wani bidiyon wani malami da na ga yana yawo. Malamin na ga yana yi ma maraji'ai raddi. Kamar yana yi masu gatse akan kamar wai wata rana ne fira ta kama shi tsakanin shi da wani marji'i, sai yake kalubalantar marji'in akan wai akan gwagwarmaya, ga dalilan da suka sa a gwagwarmaya, shi kuma marji'in yana ce mai ga abin da za a yi, shi kuma yana nuna ga yadda za a yi, ga alama ma dai kamar ya fi marji'in sani, a yacce yake nunawa dai kamar marji'in ya sallama mashi.
To, ni ban san cewa wanda yake a jahili, ma'ana wanda bai kai rutuban mujtahidi ba, yana iya sa'insa da mujtahidi ko kuma ya yi hiwar da mujtahidi. Domin misali, kaman ka je ne asibiti baka da lafiya, sai ku fara rigima da kai da likita akan mas'aloli na gangan jikin ɗan adam. Yalla likitan nan yana ce maka a ɓangare kaza na jikin ɗan adam yana da buƙatan abu kaza, kuma ba za a iya yi mai abu kaza ba, in an kai kaza kaza zai faru, ka ce ma likita ƙarya yake yi, sai dai ta wannan fuska. To kuma ga in haka ta faru, to kaga ba sai an baka labari irin tahawur ɗin irin wannan ra'ayi ba. Saboda iya abin da muka sani, babu kusaci ko kaɗan tsakanin girman marja'iyya da marja'i, da wanda ba irinsa ba ya tsaya ya yi naƙadinsa ga waɗansu mawaƙif na marja'iyya. Mawaƙif na marja'iyya ko marja'i sun wuce wani mutum adi ya tsaya yana jayayya da shi ga waɗansu mawaƙif ɗinsa. Hususan in dai marja'i ne ba na siyasa ba, marja'i ne wanda ya cika mudu. To yi masa raddi, yi ma manzala raddi ne, manzala raddi ne, ma Allah raddi ne. Su abin da aikin ka kai in jahili ne, in sun faɗa ka sallama. Amma babu wani dalilin da kake da shi a gaban wanda shi marja'i ne, baka da wannan dalilin. Sai me?
Na'am. Idan malam tambayan kenan shine ni ma abin ne ya ɗaure man kai, na ji yana
Na, in ma ita na iya yiwuwa in hakan ya faru, marja'in yalla yana iya yiwuwa an yi ma marja'in sadama. Wannan sadama da an ka mai dole ya shiru. Ya zama cewa an mai mufaji'a. Ka gane sadama shine mufaji'a. Domin ka ɗauki misali ɗin irin wannan, a ce wani mutum ya fito daga wani gari, misali, yalla ma daga wani jeji ya hito, ya je asibiti, ya je wata babbar asibiti ta jibgegiya, ya tarar da wani ƙaton doktor. Aka zo ana magana za a yi tiyata, ya ce a wannan mara lafiya ba a yi mai tiyata. Likita na ce a zai an yi tiyata ai kaza, ce a ba a mai tiyata, wannan bai kamata a mai tiyata ba.
To sai ka kalli irin wannan, nan za ka iya gane wane ne likitan da shi wanda yake gaddama da likita. Likita na cewa a yi tiyata, wani wanda ba likita ba yana cewa ba za a yi tiyata ba. To nan za ka iya gane misalin wannan abubuwan.
Na fahimci bambancin.
To Allah ya mana jagora. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah, barka.
Da barka ka dai, na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sunana Awwal daga Zaria.
Awwal, to Malam Awwal daga ina? Kaman kai ƙasa da sautinka.
Na'am, sunana Awwal daga Zaria.
To Malam Awwal Zaria, me kake tambaya ne?
Na'am, akramakallah, tambayan dama akan mazhabin Ahlul Baiti. Waye ne yake da gadon mutum idan ya mutu?
A mazhabar Ahlul Baiti, wanda yake da gadon mutum in mutum ya mutu?
Na'am, eh.
Makusatan shi mana. Waɗanda Allah ya zana Alƙur'ani. Iyaye ne, ‘ya'ya ne, in babu ɗabaka ta ɗaya, ta biyu, in babu ta biyu, ta uku, haka dai da Allah ya tsara cikin Alƙur'ani. Wannan wani badihi mala.
To na'am, akramakallah, wanda ya mutu ya zama yana da ‘ya'ya mata ne su kaɗai guda uku. Sai kuma matan shi ɗaya. Babu uwa, babu uba. Sai kuma wa da ƙani. So shi a nan kaman yayyin wa da ƙanin da matan suna da gadon shi.
Shi a mazhaba ta ahli sunna suna da asibci, ma'ana ‘yan uwan za su shigo, amma mu a Shi'a ba za su shigo ba. Duk abin da uba ya bari, ko ɗiya guda ya bari tak, duniya za ta gade dukiyarsa, ‘yan uwa ne ba sa gado. Da haka iya matan nan ke da gado, ita ke da farali, da a bata 1 bisa 8, abin da ya rage na ɗiyan shi ne, ba da ‘yan uwan shi ba. Amma ahli sunna suna ba ‘yan uwan shi gado a ta wannan fuska da ka faɗa.
Na'am, na'am.
To sai me?
To, akramakallah, idan ya zama matan shi ita Ahlus sunna ne, su kuma ƴan
Ni na gaya maka hukunci, ba ɗabbaƙawa ne ya dame ni ba. Hukuncin yadda abin yake na gaya maka. Su zama duk yadda za su zama dai, hukuncin ga wanda yake yi. In a Shi'a ne gaya, ai mun ƙare magana. In kuma ahli sunna ne, su ga wanda suka yi. Na ƙare zancen, malam.
Na'am.
Da.
To, akramakallah, me hukuncin ɗan Shi'an da ya ci gadon ɗan uwan shi kuma a wannan manhajin?
Eh, ya ci haram, tunda ya sani haramun ne ya ci wannan dukiya, ya sani bai da gado. Ya sani.
Na'am.
Tana iya yiwa a nan da ya ga dukiya ta zo ne ya sabka daga ya kwaɓe Ja'afariya, ya hau Malikiya, ya hau ta lamba ɗai. Bayan ya ci gado kuma na san ya sari bas ya dawo Ja'afariya. Ina ji haka yayi ko?
Tabbas.
To, Allah ya sauwaƙa. Ya ci haram ko ya ci wuta, halas. Kamar yadda Allah ya ce.
Na'am, tabbas. To Allah saka da.
To amu amu, insha Allah.
To a tashi.
Saboda haka da yawa da yawa waɗansu suna yin irin wannan ababuwa ɗin wanda za ka ga in sha'ani ya zo mai kama da wannan na kuɗi, sai ka ga kawai sun runtsa ido, sun manta da koyarwa ɗin mazhabansu, sun manta da koyarwar mazhabarsu, sun bi abin da yake son rai ɗinsu, domin hajatun fi nafsi Yaqub qadaha. Wannan da yawa yana faruwa. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mun barka lahiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wake? Alhamdulillah, wa ke magana?
Muhammad Ibrahim daga Kano, Najeriya.
Malam Muhammad Ibrahim, na'am.
Malam, tambaya na akan tambayar da wannan yayi na ƙarshe ɗin nan.
Akan maganan gado, eh. To, kamar mutumin da ya riga da ya bar duniya, bai riga da ma ya yi aure ba. So a irin wannan lokacin iyayen shi kan iya su shigo ko ƴan uwan, sorry, iyayen bai da sun rasu. Ko bai kai ga ya yi aure ba, shin a lokacin ƴan uwan shi kan iya cin gadon shi?
Eh, ai dama gado ɗabaka ɗabaka ne. Akwai ɗabaka ta farko tana kare ta biyu, ɗabaka ta biyu tana kare ta uku. Su inda iskali ya zo a wannan rabon gadon nasu da Umar ya bar musu shine ga ɗabaka ta farko wadda take hijabil hirman ga ɗabakanta ta biyu, amma har yau sai su ɗauko ga ɗabaka ta biyu su ba ta gado ta ɗabaka ta farko. Ai nan ne matsalan take zuwa. Shi ɗa yana kare ɗan uwa gado duka ɗaya, namiji ne ko mace, shi ne ke da daraja ta ɗaya. Da haka in akwai ɗa ko ɗiya, ɗan uwa bai gado. Amma ta fuskan da mamaci ya bar ɗiya mata ko ɗiya mace, sai su ɗauko ‘yan uwa su haɗa da ɗabaka, kenan ɗabaka ta baya su haɗa ta da ta gaba, wadda bayan ita waɗanga sun musu hijabul hirman. Ka gane?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka gane abin da ake nufi?
Yawa, eh, na'am, na fahimta.
Aha. Ba an ce yan uwa ba su gado ba ne, akwai ta fuskar za su yi gado, amma ta wagga fuska ba sa gado.
Okay.
Okay.
Na fahimta wannan.
To, insha Allah, na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akarmakallah, barka da dare.
A barka ka dai, malam. Na'am.
An wuni.
Alhamdulillah.
Ya ibada?
Waye? Ishaqa? Hello? Hello? Kace sunanka Ishaqa? Hello? Ka sake kira, Ishaqa. Ka sake kira. Ganin kamar lokaci ya ɗan fara kawo jiki da amma haka dai muna iya mu ba da lokaci don yi latti wurin fara, sai mun yi latti. Za ka sai mu kira. Ina ga yanzu yalla kira ɗaya ya rage muna, kasantuwar lattin da muka farawa ɗin, da Allah dai ka agajin shi. Dai ababen kuma su zo da wata fuska daban. Amma dai alhamdulillah, za mu ci gaba da intizar ɗin kira ɗin. In wani kira ya shigo, to za mu yi annan, za mu ɗauki kira na ƙarshe insha Allah. Na'am. Ina ga in kira bai shigo ba, to zai zama wannan shine ƙarshen shiri ɗin in Allah ya yarda, sai dai kenan inda rai. Amma kuma in Allah ya so gobe, in Allah ya kai mu muna rai, akwai karatun sufaye kamar ya sani gobe Litinin, Allah so dan mun maido shi ranar Litinin. Saka da zaran. Na'am, assalamu alaikum. Na'am. Na'am.
Salamu alaikum. Da in Allah ya yarda karatun sufaye zai tafi da inayan Allah subhanahu wata'ala gobe in Allah ya kai muna rai. Za mu je zama, ina ji in ba kuskure ba zama na takwas ne ko in ba na yi kuskure ba. To in Allah ya sa muna raye, in Allah ya so, gobe da ƙarfe 9 na dare za mu sake bayyana domin gabatar da wannan karatun. So da haka ina ganin wannan shine ƙarshen program ɗinmu a wannan rana, sai dai kuma in Allah ya sake haɗa mu a gobe in Allah ya sa muna raye. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Akhukum fil Islam Ismail Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na sake haɗewa da ku a wani zama daban ba wannan ba, da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muna ayyukanmu a bisa mizaninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai Zulfiƙar mijin Alkausara, a gaida ki gudu sanya maza gudu. Imamu ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwake Muhammadu. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Ya sadauki wanda rage gudu, ka zama waigin duk mai kangara. Uban Husaini shahidin Karbala, kai ne maɗaukin tuta Haidara. A gaida jazu ga kira zana gaishe ka zakin Allah Haidara. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Nawa gwani tauraron duniya, ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ga nauya saka ilimi da yaƙi wake ja maka. Arado har aljannu sun saki ya sha kashe su ya jefa ramuka. Ya Imam Ali zakin duniya, bari mai sanya maza gudu. Shine ya kwana a bargon annabi, ga makiya sun zare kan sakal. Wanga jan aiki sai Haidar wajibi.